Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 36 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shi da kansa yanzu kuma sai tausayi da ƙaunar yaron nasa ke nema hana mishi kwashewa da dariya. Ma har ta fara share hawaye idan yanayin nasa baya mata daɗi. Ga ta dama da saurin kuka. A hankali Abi ya ce, me za ka yi? Hanja da ya cije leɓɓansa ya kalla Abi akan me yasa ya kashe masa kira. Ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, korarsa zan yi. Abi ya miƙa hannunsa a hankali ya jawo Hanja ya nufi kujera da shi bayan ya yi mai alamu akan a basu waje. Hakan ya sa kowa ya gaggawar kama gabansa. Zama yana kallon sa a hankali ya ce, cire rigar. Hanja ya kalli rigar jikinsa ya ga har gumi ya wanke masa rigar. A hankali ya cire yana jin kansa na sara mishi. Ya lumshe idanuwansa a hankali ya kuma sunkuyar da kansa. Abi ne ya sauke ajiyar zuciya sai ya ce, ba a yi musu garaje su. Babbar damuwar idan suka yi niyyar riƙe wuyan mutum, komai tsufansa, kuɗinsa, mulkinsa, takamarsa, gatansa, sai kaga ya dawo yana wulagigi kamar mai shan giya. Bayan shi ɗin ba ɗan maye ba ne. Ɗaya matsalar kuma ita ce ba kowace mace ihu ke tafiya da ita ba, ba kowace kyau, kuɗinka ko izzarka yake tafiya da ita ba, sai ka nuna soyayyarka. Watan kamar da wasa sai ka ga kai ne sarkin. An kuma ana maka fadanci. Amma a wajen wata kai ne ita ce sarauniyar, kai ne kuma bafadan. Kowace dai da irin yanda nata jan ajin yake. Wata macen kamar lu'u-lu'u take. Tana da daraja irin su kuma idan ka aure su ka killace su, ka gama samun nutsuwar duniya. Ka mutu kuma ka tarda alkhairi, domin su ne masu kai ka ga aikata alkhairin da za ka shiga aljanna ranar gobe alkiyama. Matar ƙwarai ita ce abar alfahari ga namijin ƙwarai. Hanja kallon Abi yake ga baki ɗaya zai iya cewa bai bai yake ɗaukan maganarsa. Bai ma gane ina ta dosa ba. Dan haka yake ɗan murza hannunsa, so yake a gama masa nasiha ya tashi. Dan gani yake yi yanda zuciyarsa take yi komai zai iya yi wa yarinyar nan, shi yasa ya baro can wajen nata. Abi ya ce da yawa na rasa abin da suke so dan sun kasa gane me suke ciki da zuciyarsu. Da yawa na afkawa faɗa da kokawa har su ɓata rayuwarsu, har su ɓata rawarsu da tsalle. Hanja, shin ka kuwa ga abin da kake zama a gabanta? Kana faman kai mata duka bayan ita ce take jigata ka. Kai ne zaka fara haukacewa a kanta. So kake kai mata ihu? Maganar ka ta girmami tata ƙarfi da yaji, bayan a ruwan sanyi take soye ka tsaf. Kalli fa yarinyar nan, jikinta ne ya ɗebe ta, domin ko ƙiriniyar masu shekarunta ba ta da ita. A hankali take iya takunta, amma kai kalle ka, duk girman ka kana nema ka zama yaro a gabanta. Ga amsan tambayar ka a kusa da kai amma ka kasa ganewa. Sai an maka rubta da kuɗinka ko mulkinka ba zai hana ka ka kwanta a gadon asibiti jinya ba, sannan zaka ankara ka farka. Hanja ne ya sauke ajiyar zuciya a hankali yana kallon hannayensa. Sannu sannu ya shiga tariyo abubuwan da yake yi a gaban Munira. Wallahi sai wata kunya ta nemi hana masa haɗa ido da Abi. Sai dai ba zai yi haka ba, zai haɗa ido da shi ko don ya nuna masa cewar ba fa abin da yake tunani ba ne. Haba, me yake damunsa haka ne? Dole ne iyayensa su yi tunanin da ba shi a kansa. Yan tsakani da Allah, me haɗin sa da 'yar nan da har za su rinka yi masa irin tunanin nan? A nitse bayan ya mayar da ɓacin ransa a lokacin da ya gama ganin akan me ma zai wani damuwai. Ya ce da Abi yana ƙoƙarin miƙewa. Ya ɗan dafe gefen cikinsa riƙe da rigarsa ya ce, na rasa macen so sai wannan. Ban taɓa fuskantar fitsararriyar yarinya irin ta ba, shi yasa nake samun kaina a irin wannan yanayi. Amma kwanan nan abin da zai kasance tsakanina da ita, dangantakar da take tsakanina da ita ta ƙanwace a cikin gidan nan kamar yadda tsakanina da Iman yake. Idan mun fita wajen aiki kuwa zan kasance uban gidanta a abin da ya shafi aikinmu, ba sai na kawo muku ƙarar ta ba kun mata magana balle har ku yi wannan tunanin a kaina.
Abi ne ya raka shi da kallo kafin ya yi murmushi a ransa yana ayyana, Allah ya takaita maka wahala a game da makauniyar soyayya. Ban san ko zan ga ƙarshen wasan ka kai da Munira ba, ko sai dai na gani a gobe kiyama. Tunanin mutuwa bai taɓa barin tunaninsa ba, ko da kuwa likita ya faɗa masa da sauƙi jikinsa da waye-waye. Shi ya tabbata sauƙi a wajen Allah yake, kuma idan mutuwa ce sauƙi to alhamdulillah. Kamar awa ɗaya tsakani suna haɗe a falo ma gabaki ɗaya a falon ma gabaki ɗaya har da 'yan matan, inda a zaman hirar Munira ce kawai sai Sauda da bata gama sakin jikinta ba da take yar dariya, sai Iman da ke kwance ta ce kanta ne yake ciwo bayan ta gama shan maganin da ba ciwon kan ba ne, sai cunkushewar tunani. Sai ma da ke biye da hirar tasu. Kira ne ya shigo a wayarta da ake shaida ma likita ne ya zo zai duba jikin Munira da ke ɗaukan zafi. Da ɗan mamaki ma ta tambayi ba ta da lafiya ne, waye ya ce? Amsar da aka bata ne wani tausayin yaron nata ya ƙara tsarga mata. Shin ya za ta yi da gardamammen yaronta da halayyar Munira mai wuyar fassara? Yaya za ta yi ta taimaki 'ya'yan nan nata ne? Bata sanya suka kare da Abi ba. Hakan ya sa ta miƙe don nufar ɓangaren Abi domin ta san yanzu ya koma dan ya huta kafin su haɗu su yi 'yar ƙwarya-ƙwaryar birthday ɗin yaron nasu. Wanda duk yanda suka kai da ɗokin son ya zo su yi, to kuma abin ya zo musu a baibai. A wannan rana sai haƙura family ɗin masarautar suka yi da sanyi masa wannan birthday ɗin ta zagayowar ranar haihuwarsa. Domin a lokacin da suka kuma waiwayarsa don yi mashi magana, gabaki ɗaya ma baya gidan. Ɓangaren Hanja kuwa yana gama abubuwan da zai yi a gidansu ya zauna da kwamfutarsa a gabansa. Ya gama latsa-latsansa tukunna kuma ya tashi ya bar gidan. Sai da kuma ya dawo ne ya tarar da likitan nan inda ya bashi sakamako ya ce lafiyar ta kalau, haka yanayin jikinta yake. Ya kuma sako daga maɗinsa sai kawai ya ƙure waje ɗaya da kallo, cike da takaicin kansa da kansa ganin kamar mai ma kai shi aikata hakan. Ya saka shi dafe goshinsa yana mai tunanin shin me yake damunsa ne. A hankali ya girgiza kai, shi kaɗai yake ba kansa amsa. So yake Abi da ya gama ɗora masa abin da ba haka ba yarda da hakan, har ma ya yarda da zancen ma. Yanzu fi sabilillahi yau yake yin mata su yi soyayya. Ana so a ce duk soyayyar da ya bai yi ta cikin zuciya ba, irin bai yi soyayya ba shirme yake yi. Sai yanzu ya haɗu da abin sansa tamkar shirin fim. Idan ya kula iyayensa sun hau kan maganar da suka gama yankewa cewar shi Hanja wai yana son yarinyar nan. Ɗan murmushi yana girgiza kansa cike da takaicin kansa. Shin sun manta waye shi? Ya rasa inda zai karɓi soyayya sai a Afirka, 'yar ƙasar Nijar. Ya rasa wasu idonsa zai ƙyallo mai sai ma'aikaciya mai aiki a cikin jirgi mai rabon abinci da yi wa fasinjoji murmushi. Ya rasa wa zai so sai wannan mai rainin wayan. Shin sun manta a irin ƙasar da suka ɗauko ta? Su da kansu burinsu su mayar da ita lafiya. Sai da ya murza hannayensa tare da kuma girgiza kansa sai ya ba kansa amsar cewa ai ko ma me za a yi tunani da kayan jakai ka janyo wa kanka, duba ga yanda kake ɗaga murya da kwanjinka kake tsakalkalewa akan yarinyar nan. Ya cire dogon wandonsa na fada yana jin yanda ya ba kansa amsa ya girgiza kai tare da haɗe rai sosai yana mai ayyana tabbas laifina ne, dole a yi min gurguwar fassara. Ban san cewar aiki da jirgi bai haukata ni ba. Ina haka ne don na kare ta daga irin namu mazajen masu ɗaukan mace don tsallakewa da ita wata ƙasa su gama holewarsu da ita su ɓata mata rayuwa. To ina tsoro ne kar ta faɗa irin wannan hannun mazajen. Amma yin hakan daga yau ba zai taɓa ɗaga ɗan yatsansa don yin wani abu akan hakan ba. Zai ƙaryata tunanin dukkan wani mai nuni wai shi Hanja. Sai kuma ya danna leɓɓansa na ƙasa yana girgiza kai da alamun abin shi yanzu nema yake ba shi dariya. Sai kawai ya wankansa ya saka kaya marasa nauyi. Ya amsa gagarumin shirin birthday ɗinsa da yarinyar 'yar gidan ministan ƙasa kuma ɗan kasuwa ta shirya masa duka akan nufinta na ta ganar da shi cewa babban goro sai magogin ƙarfe. Duk wata mai rawar kan santa ta nuna kanta a lamarinsa Takan motsa ɗan yatsanta ne ta bata shawarar kaucewa ko ta kawar da ita ta kowace hanya, domin ita a ganinta ita ta fi cancanta a amsa kiran sunan matar sarkin garinsu. Duba da cewar idan kyan ne ta samu, nasaba tana da ita, kyakkyawa ce, dukiya ta wanke kafa a cikinta, ta yi asuwaki da kafar kaza, iyayenta sun bata goyon baya. To fa bata tunanin akwai wani shamaki da ya isa ya hana ta zama mata. A yanzu ta kusa shekara tana ƙara jaddada masa manufarta, amma cikin ikon Allah tamkar kurma baya gane yarenta. Dan ko hannunsa ta riƙe sai ya fuzge. Duk da ta san shi musulmi ne, amma kuma wanda ba musulmin ba ma yana taɓa su. Tunda sai da ta san waye shi tsaf kafin ta ji cewa duk duniya babu namijin da zai iya da ita face shi. Tabbas ya ga shagali, shagali irin na 'ya'yan gata, irin na 'yan gayu. Shagali ne wanda ya amsa sunan shagali. An cashe, ga 'yan jarida nan ta ko'ina suna ɗauka. Duk da lamarin kiɗa baya damunsa, domin ya ce idan kiɗa ya yawa yana sa shi ciwon kai. Hakan ya sa jarumarsa mai begensa ta soke maganar kiɗa, duk da ta ci burin taka rawar salsa da shi tare da shi a jikinsa, ko don ta shaƙi ƙamshin turaren nan nasa da yake haukata tunaninta. Mutanen da aka gayyata manya ne, girmansu bai hana musu shagalta da kallonsa ba. Yana zaune ne yana kallon mata kala-kala suna wucewa, yana kuma kallon yanayin ita yarinyar da ta mace a kansa. Ya lura da lamarinta, ba soyayya take so ta je kana yi ka ba. Soyayya ta aure take masa, ba wai a ɗanyi ta ɗan lokaci ya watse ba. A lokacin ya kuwa tunani na daban sosai, ya rinka auna a ma'auni kafin ya samu kansa da ɗan girgiza kai yana tunanin wannan macen kwata-kwata ba ta da tsarin da yake so, ba ta da tsarin da yake so ta aura. To shi tsakani da Allah me take so ma ya mora a zamantakewar? Kalle ta, kwata-kwata babu wani fasalin jiki, kuma ga shekaru sun fara ja. Gashi dai Allah ya halicce shi baya son irin macen nan da take shirin haka, kuma kar ta cika siririya. Amma shi a yanzu ya fi son ya faranta wa iyayensa rai na so da suke yi ya yi aure. Yana son ya aure, sai dai dalilin da ya saka shi zama a wajen nan har ya jima sai dan ya ga wata mai tafiya daidai da nasa ra'ayin. Dan ya tabbata 'yan matan garin masu ji da kansu kuma za su halarta. Idan ya gama ta aure 'yar Ingila sai a gama komai kawai a shafa fatiha. Dukkan wannan lamari yana da ɗan hira a zuciyarsa ne. A bayyane kuma gashi nan zaune a saman hamshakiyar kujerar da aka tanada domin shi. Saboda shi ne sarkin su na nan gaba. An ƙawata kujerar, gaban teburin sama an ƙawata shi da abubuwa kala daban-daban. Yana zaune a nan ya manta da 'yan gidansu da suka shaƙa. Domin ya manta da su, shi fa suke jira a yi shagalin birthday ɗinsu. Ƙarshe dai suka baje tafkeken kek ɗinsa a tsakar falo, inda 'yan matan suka yi masa barin mahaukaciya suka yanka abinsu. Mana dariya tana ɗaukar bidiyon su irin shirman da suka rinka yi, suna tiƙar rawa da dariya abinsu da ɗan faɗace-faɗacen su. A nan take har sai da ta gama bidiyon, inda ta fi ɗaukar Munira bisa nata niyyar da take yin abinta ita kaɗai. Tana gamawa ta zauna ta tura masa tare da message ɗin happy birthday, tana ɗan murmushi a ƙasan zuciyarta tana ayyana son in ka san wata ai baka san wata ba. Sai da suka gama shirman su tukunna suka yi wa ma sallama, bayan ta ƙara tunatar da su cewa idan sun shiga su tabbatar sun yi wanka, sun ɗaura alwala, sannan kai kar hira ta shagaltar da su su kai dare suna hira don kar su makara sallah asuba. Har sun kama hanyar tafiya ma ta buƙaci Munira ta bata wayarta za ta yi wani abun da ita. Aiko da murnarta ta bata suka yi tafiyarsu ba tare da tunanin komai ba. A wannan daren bayan mata gama kula da mijinta wanda tafiyar gaggawa ta taso musu. Duk yanda ya so ya kauce wa tafiyar haka bai yiwu ba. Amma sai ya nemi alfarma a wajen matarsa kan ta ɓoye wa Hanja, domin ya tabbata idan ya sani zai fito kai tsaye. Haka nan. Ita din da kanta ta samu kanta da rage masa. Ba fa komai ba sai dan tana matuƙar jin daɗin irin yadda yake ɗan haba-haba da jikinsa da lokacinsa, bayan a da ya zubar da komai. Maganar fatar bakinsa ɗaya biyu zancen mutuwarsa ne. Duk da ta san haka ɗin abu ne mai kyau don musulmi ya kasance raye da sanin yana miƙa ran aro a kowane lokaci.
A kowane lokaci, sai dai kuma mugun zurfafa tunanin mutuwar na iya haddasa cuta. Hakan kuma na iya kasancewa cutarwa ga bawa. Domin da a ce hakan ba komai ba ne, da Allah bai ɓoye wa bawa ranar mutuwarsa ba. Sannan da bai saka hijabi a tsakanin mala'ikan mutuwa da ɗan adam ba. Haka ta bashi dukkan kulawa, ta masa rakiya har wajen motar da zai bi. Ɓoyayyiyar hanya ba tare da midiya ta san da fitarsa ba. Suka yi gaggawar sallama ta dawo cikin ɗakin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.